الصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان.
Nan misalan sai waɗanda suka saki hanyar addini shine fasik ɗin. Fasik ɗin nan alkharijin an ta'a, waɗanda suka fita daga yi ma Allah da'a bi irtikabil kabira, da yin abubuwa wanda suke su ne zunubai manya-manya, wanda yake darajojinsu walahu salas darajatin. Al'ula yartakibuha ahyanan mustaqbihan laha, wata na zai zunubin yana ganin wannan abun sai ya muna nashi, ya ce meye wannan aikin banza, aikin wofi. Kun gane ko? Riga shi muna gani ko? Ko ba ka ba? Eh, zahiri yana gani, amma abin da yake ga munafiki gani ne can na ciki ya ɓoye, ba ya gani. Allah ya lalata wannan gani, domin ba idanu ne ke gani ba. La ta'mal absar ko walakin ta'mal Qulubul lati fi sudur.
qulubul lati fi sudur.
Ba wannan idanu suke makancewa ba, ba ido shine makaho ba, zuciya ce makauniya. Idan aka makantar da zuciya, idanu yana buɗe amma ba zai ga gaskiyan ba. An gane wannan ko? Eh, to haka an ɓata zuciya, dan munafiki zuciyar ya lallace, ko kaga idanu shi haka nan bai ganin gaskiya. Kun gane ko? Eh, saboda haka ashe ba makanta a musulunci wannan ido ba ne a bayyane, makanta a musulunci makancewan zuciya ce. Allah raba mu da wannan mugun makanta. Eh, saboda haka sai kaga mutum ya lalace. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, shi Allah ga kowane abu shi mai iko ne. An gane ko? Yana da ikon ya zartar da shi. Na'am.
الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم، اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To summa ba'ada an zakara asnafin nasi arba'a, bayan Allah ya ambaci dangogin mutane gida huɗu. Su wane? Muminai ko kafirai, munafikai, ko ba ka ba ne? Yawwa, sannan kuma da dangin Yahud, waɗanda su kuma masu sanin gaskiya ne dai cikin kafiran ne. An gane ko? Sun shiga ciki gaba ɗaya, domin wayancan mushrikai, kafirai, wal'alla sai ga shirkun wa kufurun abu ɗaya. An gane? Eh, sai dai tafriki ne kawai na istilah, ta ce shirkun kufurun. An gane? Na'am. To bayan ambaci dangogin nan guda fi ma takaddama wa ma wasafahum bihi min sifat, da abin da ya siffata su da shi na siffofi, allati tumayyiz kullu sinfun an sinful akhar, da wanda in ka ga wancan kalan mutanen sun bambanta da wa'ancan, muminai kamanninsu sun bambanta da kafirai, kafirai sun bambanta da munafukai, ko baka ba? To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wato jama'ahum fi da'awati ila Allah, sai ya tara su a cikin da'awa wato zuwa ga Allah, wa ila tauhidi bil ubudiyya, zuwa kuma su zama sun koma babin tauhidin shi. Fakali sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, nida'an fi asli talbi iqbal munadi. Yace ya ayyuhan nas, asalinsa kira ne don ka fuskanci mai kira. An gane? Ya ku mutane. Yanzu mutanen nan kowa ya shiga ko? Yawwa, kaga mumine sun shiga? An gane wannan? Munafikai sun shiga ko? Sun shiga. Kafirai sun shiga? Sun shiga koko? Idan aka ce ya ku mutane, kowa ya shigo ko? To yanzu ga su, kowa yanzu a kira shi. Wal muradu bihi huna at-tanbih, a faɗakar da su ne.
Wal maqsudu bin nas jami'ul mukallafin mawjudin. Duk wanda ya zama ya isa baligi, ya isa babin shari'a, an kira shi in dai mutum ne. Sai aka ce i'budu rabbakum, ku zo ku bauta ma Ubangijinku Allah, ku bauta ma Ubangijinku. Yani kowa da kowa ya zo, a i'budu bi tauhid wa gaira, ku dawo ku bauta ma Allah, kowannen ku ya bauta ma Allah. Waye Allah nan? Allazi khalaqakum. Kun gane?
Na'am.
Wanda za ku bauta mishi. Me yasa za ku bauta mishi? Shi ya halice ku. An sha'akum, ya ƙago halittan ku, walam takunu shay'an, da ba kowa kuke ba, amma Allah cikin rahamansa ya ƙagi halittan ka yayi ka. Ku zo ku bauta mishi. An ce Aliyu bin Abi Talib, lokacin da ya ga Annabi na sallah, yana ɗan ƙaramin yaro, sai ya so sallah shi ma tare da Annabi alayhi salatu wassalam. Sai Annabi ya ce, ka gayo ma babanka? Dan halin da ake ciki a wannan lokacin kenan. Ka gayo ma babanka kafin ka soma wannan da ni? Ya ce, ba ni buƙatan in gaya ma babana, domin Allahn da ya yi ni bai gaya ma babana ba kafin ya yi ni.
Allahu akbar.
Domin haka ba ni buƙatan kuma in gaya ma babana kafin in bauta ma wanda ya yi ni.
Allahu akbar.
An gane?
Na'am.
Eh, to ku zo ku bauta ma Ubangijinku Allah. Wannan wallazina min qablikum, ba ma ku kadai ya halitta ba, ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, mutanen da suka zo, al'ummomi daban-daban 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 daban da suka shuɗe, shi ya yi su. Me yasa za ku zo ku yi wannan bautan? La'allakum tattaqun, ko kwa samu takawa bi ibadati. In kuka bauta masa, sai ya zama ya tsare ku da iqabihi, daga azaban shi. La'alla kulli yawm a cikin babi na mutum, in ya ce la'alla, kalman ya ne irja, yana ana kwaɗayin haka tana yiwuwa. Amma in Allah ce la'allakum ta la'allakum, ba kalman kwaɗayi ba ne, kalman takik ne. An gane? Eh, da tabbacin za ku samu tsoron Allah, da tabbacin za ku samu takawa. Allah shi ba mu takawan nan.
Amin.
Wane ne Allah har yanzu?
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Waye Allah har yanzu? Ku dawo, mun faɗi Allah a siffa ɗaya ko? Shi ya halicce ku ko?
Na'am.
Kuma shi ya halicci waɗanda na zo gabaninku. Don haka in ka ce kaka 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 kakanni na sace, shi ya yi su. An gane?
Na'am.
Ashe wanda ya yi ka, ya yi kakan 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 kakanninka, ya isa a bauta mishi, ko baka ba?
Na'am.
To amma ga daɗi har yanzu. An gane? Allazi ja'ala lakumul arda firasha, shine wanda ya sanya muku ƙasa firashan, bisata, ga ta nan shimfiɗe, yaftarish, ga ƙasa nan shimfiɗe, la gaya tafi sulaba aw laywina fala yumkinu istiqraru alaiha. Bai zama yayi ta ƙanƙan ba fi dan yayi ta ƙanƙan busasshiya, idan kuka yi gini sai gini ya tsatsage ya faɗi. An gane?
Na'am.
Jirkiman Allah bai yi shi kuma yumɓu yumɓu, ruwa mara ƙarfi ba, shi ma in kuka yi gini ba zai tsaya ba, sai muku shi daidai daidai.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ku hau mota ku yi gudu a ciki, ku yi gida ku zauna. Inda ya ga dama sai muku gidan kaman fako, in kun yi gini sai ka ginin ya tsatsage, ya farfashe, ya faɗi. Ko ya muku kaman taɓo, in kuka yi taɓo ne kun haɗa gini sai ya rusa. Amma sai ya muku shi daidai daidai, shine Rabbul alamina. Kun gane?
Na'am.
Ya muku wannan gini don ku samu istikrari alaiha, ku samu tsayuwa kanta. Was sama'a bina'a, sannan ya muku sama gata nan kaman ginanniya, fi ihkamihi, a wajen amintar da saman da yayi ta nan cikin aminci, Tun da kake a duniyanka baka taba jin ran da aka ce ga sama ta barke ba, ko ka taba jin labari ana gyara? Eh, kuɗi ba irin aminci. Eh, iyakacin tafiyanka, ka yi tafiya a jirgin sama, ka yi gudu, ka yi gudu, ka yi gudu, amma har ila yau kana cikin sararin samaniyan nan, baka taba ganin inda ya barke ba. An gane? Wa anzala minas sama, sannan daga saman kuma ya saukan muku, ai minas sahabi, daga wannan girgizan ya saukan muku ma'a, ruwa. Da ya sauka muku da ruwan nan, fa akhraja bihi minas samarat, fa akhraja bihi minas samarat. Ruwa iri ɗaya ne aka saukan muku, sai gashi wannan ruwan sai ya fitar muku da 'ya'yan ice daban-daban. Wani ku tauna ku ji zaƙi, wani ku tauna ku ji bauri, wani ku tauna ku ji ɗaci, wani ku tauna ku ji nau'i daban-daban. Kuma kara ruwa iri ɗaya, bima'in wahid, da ruwa guda ɗaya ya muku kala daban-daban. Shi ne Allah da aka ce ku zo ku bauta mawa. An gane ko? Ya muku irin waɗannan abubuwa, rizqan lakum, ya zama abinci ne gare ku, ta'kulunahu, za ku ɗauke shi ku ci. Kun gane ko? Ku amfana shi da ku da dabbobinku, da wabikum, duka za su yi amfani da shi. Don haka na fala taj'alu lillahi andada. Akul kuka kawo wani kuka haɗa shi da Allah, duk wanda kuka kawo shi kuka haɗa shi da Allah, shin ya muku irin wannan?
Na'am.
Eh, akwai wanda ya cancanci ya zama an haɗa shi da Allah a cikin wannan?
Babu.
Dan babu wanda ya muku irin wannan. Eh, babu wanda ya muku wannan. Don haka babu wanda ya cancanci a bauta mishi sai shi Rabbul Alamin ɗin nan. Fala taj'alu lillahi andada shuraka fil ibada wa antum ta'lamun, alhalin kuna masu sani, annahu khaliqun wala yaliqu, su an halice su ne, bai cancanta an yakuna ilaha, su zama abin bauta, illa man yakhluqu, wanda ya zama ilah shine wa? Man yakhluq, wanda ya halitta. Wanda duk bai halitta ba, bai yin halitta ba, bai zama ilahun ba, ba za ku bauta mishi ba. Bai iya ba ku amfani, bai iya cire muku cuta, bai iya muku komai sai wannan da ya yi ku. Ina fata an gane. Allah sa mu riƙe Allah shi ɗaya. Wannan fal'aya wallati qablaha ibarata an juz'il awwal min kalimati shahada. In kuka diba da wannan aya da wanda ya zo gabanta, suna nuna mana wani yankin kalman shahada ne. Shine mene? Wa huwa la ilaha illallah. Ngani ko?
Na'am.
Babu abin bauta sai da gaskiya sai wa?
Sai Allah.
Wa juzu usani wa huwa Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ngani? Tu'abbiru annahu yani al-ayatu taliya wa hiya fi qawlihi ta'ala, ga Allah ce sai ce mene? Wa in kuntum.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wannan shi da juzu'u sani dan ya nuna muku Muhammad Rasulullah. An gane? Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, in kun kasance a cikin shakku, mimma nazzalna ala abdina, ga abin da muka saukar ga bawan mu, shine wane? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min alquran. In kun shakkun wannan Qur'ani, annahu min indillah, kuna ganin wannan Qur'ani ba daga wurin Allah ba ne, fa'atu bi surati min mislihi, ya ku Larabawa, ai kuma ma'abota fasaha ne, ku taru ku zo da wani sura kwatankwacin Qur'anin mana. An gane? In kuna ganin wannan wani hikima ce annabi Muhammadu yayi ko, to kuma ku je ku yi, ku je ku kawo sura yunzil min lil bayan, ai hiya misluhu fil balagha, ya zama a balagance, a iya magana, a sami irin Qur'anin nan, wa husnul nazmi, da tsari mai kyau irin Qur'ani, wa ikhbari anil ghaib, sannan kuma ya ba da labarin abin da zai zo shekara 1000 kamar da Qur'ani zai ba da. Ku je ku zo da shi. An gane? Ku je ku zo da littafin da ya kama da shi, wanda zai ba da labari shekara 1000 kafin za a yi kaza, za a yi kaza, kuma a zo kuma a gan shi haka din.
Sai Qur'ani. An gane?
Na'am.
Ashe musulmi suna da babban littafi suka yi sakaci. Eh, Allah ba mu ikon fahimtar wannan littafi.
Amin.
Allah ba mu tsayuwa a kansa.
Amin.
Ku je ku zo da shi. Wa yumakkin an takun min tab'idiyya, yani ay bi suratin, wato da sura, ay bi miqdariha, wanda yake kwatankwacin da ka'inati min misli munazzil fil fasaha, wanda ya zama yayi kama da wanda aka saukar a fasaha, wa ikhbarihi bil ghuyub, da irin yadda yake ba da labari abubuwa za su faru, za su faru, za su faru, ku zo da shi, wa gairi zalik, da makamantansu. Wa suratun, da aka ce ku zo da sura, sura qita'atul laha awwalu wa akhiru, aqallaha salasu ayat. In ka diba mafi ƙarancin sura mai aya nawa?
Aya uku.
Aya uku ne. An gane ko?
Na'am.
Wal ayatu ta'ifatun min as-sura. In an ce aya kuma wani yanki ne na sura. Ngani mutamayyiza bi faslin yusamma fasila. Za ga an yi aya sai a sa aya guda ko? Shi ne ce wannan fasila kenan. Sai ke ce ma fasila. Sai a sa ɗaya ko a sa mai ɗigo ɗigo, an raba shi da wancan aya. An gane? Shi ke nufi da aya. To Allah ya ce idan ba za ku iya ba, wad'u shuhada'akum, ku je ku kirawo allolinku, gumakanku, su taimaka muku. An gane? In ku ba ku iyawa, ku kirawo gumakanku su taimaka muku. Allati ta'budunaha, wanda kuke bauta musu, ku ce su je su zo a haɗu a zo a yi jayayya da Qur'ani. Babu littafin da ce yake cewa a yi jayayya da shi sai Qur'ani. An gane?
Na'am.
Duk wani littafi ko mutum ya gama ne, in ya gama an zo an yi launching, an yi bala-bala, ana gama ba kwana biyu sai wani zo ce, ranka da littafin naka akwai gyararraki, sai a ce to za a yi second edition. A gane?
Na'am.
Eh, an samu kurakurai. Eh, amma Qur'ani ne gashi nan, duk shekarun da ya ratso, ya biyo hannun makiya, ya biyo hannun munafukai, ya bi duk, amma har yanzu babu wanda ya iya cin karo da shi. An gane?
Na'am.
Eh, ko kuskure ɗaya ba a gano ba. Alhamdulillah.
Amin.
Sammu shuhada li'annahum yashhaduna alaihim bayna yaday Allah. An ce ku kirawo shuhada aku domin su za su zama shaidu akan su gaban Allah, fil qiyamati, a cikin ranar tashin kiyama, bi sihhati ibadatihim iyyahu ala za'amihim alfasid. Za ce mu ku kuka bauta mana, dan za a yi rigima ne. Eh, wannan ce ku ne muka bauta mawa, ce abubuwan lahabin ba ku bauta mana ba, ba mu kuka bauta mawa ba. To akwai rigima tsakanin duk abin da ka riƙe da ba Allah ba. An gane ko? Wannan domin wato riyawa ne na barna cewa ana bauta ma wani Allah min dunillahi, wanda kuke bauta ma wanda ke koma bayan Allah, ai gairuhu, li ta'yinukum, don ku ce shine wani. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, fi anna Muhammad qalahu, in kun ce anna Muhammad shi ya faɗi wannan Qur'ani, min indi nafsi, daga ƙashin kai ne ya kirkiro, faf'alu zalika, ku ma ku je ku yi irin wannan. Fa innakum arabun fusaha, ku ma larabawa ne masu fasaha, misluhu, irinsa. Walamma ajazu, yayin da aka jefa wannan jayayyan a wannan zamanin, kusa da yasa aka ce wannan zamanin ajazu a wannan lokaci, saboda wannan lokaci shine yare ke tsantsa. Yanzu duk yaren duniya ai ya surke. In ka zo Bahaushe nan, in ka ce Bahaushe maganan Hausa zalla, wataƙila da zai yi minti 30 yana Hausa. Ko
Na'am.
ko akwai mai iya Hausa minti 30? Eh? Ana nan ka ji ya shigar da Turanci ko ya shigar da wani yare. Eh, miƙo mun kofi. To me kofi? A gane?
Na'am.
To kaga yare ya gurɓace. To amma a wancan lokaci babu wani surki a yaran, shi aka ce to in kuma kun isa ku zo da shi. An gane? To shi sanya dalilin ku zo da shi din, sai Allah ya ce kaza, gashi nan.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To tunda walamma ajazu an zalika, qala ta'ala munabbi'an bil ghaibi fil mustaqbal, sai Allah ya ma ba da labari abun ma da zai faru gaba ma ga ta yanzu.
Ku kun kasa yi ko? Ba kun kasa ba? An gane ko? Eh, zamanin Annabi kina ke magana da su. In kun isa, ku je ku kawo irin shi. Sai Allah ce, to kun kasa, to tunda kun kasa, to ku saurari wannan magana. Fa in lam taf'alu, har in ba za ku iya yin shi ba yanzu, an gane? Har in ku ba za ku iya yin wannan Qur'ani irin yanzu, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya yi ba. An kai ƙarshe. Ilimin Allah kenan. Kaga da ya ce wallan taf'alu, yanzu kaga an yi shekara 1000 da wani abu, har yanzu ka taba jin wani ya ce gashi? Eh, wani lokaci can wani wayan Kiristan Misrawa sai rubuta wani abu shi ma kamar Qur'ani. A ranar za su yi launching din shi, tun a wurin ma aka ringa gyare-gyare, aka watse, babu komai. Kun gane? To ba su iyawa. An gane? Qur'ani babu wanda ke iya jayayya da shi. Wannan walan taf'alu zalika abadan li zuhuri ijazihi. Wannan Qur'ani saboda ijazi ne, ya gagara kowa, yana da mu'ujizan da Allah ba zai bari, babu mu iyawa. Wannan duka jumla ce na itiya bayna shart wal jawabi. Fattaku shine wannan. In ba za ku iya ba yanzu, kun kasa yi, to fattaku, ku ji tsoro, yani bil imani billahi wa rasuli, ku zo ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Wa anna alqur'ana min Allah, ku san Qur'ani daga Allah ne, wa laysa min kalamil bashar, ba zancen mutum ba ne. Don haka fattakun nar, ku ji tsoron wuta ta hanyar wannan imani. Wannan wutan ya take? Allati waquduha an-nas wal hijara. Wutan ba irin wutan duniya ba ne da ake ɗauko itatuwa ko a ɗauko gas ko a ɗauko kananzir a kunna. A'a, wannan wutan waquduha an-nas wal hijara, makamasan wutan nan su ne kafirai. Kafirai da gumakan da aka sassaƙa da ainihin itatuwa, wal hijara, an gane, da duwatsun da aka sassaƙa su suka zama kamar gumaka, su ne za a ringa zuba ma wannan wuta domin ta kama. To ku ji tsoron Allah kan wannan irin wuta, yani annaha mufarrita harara, zafinta ya wuce tunaninka, nan ko ya wuce ƙwaƙwalwa ya yi tunaninsa, saboda ba wai irin wuta ne mai aiki da ice ba, ba kamar wuta ne na duniya ba. Allah ce uiddat, wannan wuta Allah ya tanadar da ita ne, ya tanadar da ita ne lil kafirin, ga waɗanda suka yi kafirci. Kaga bai abu suna ba don usulubin Qur'ani kenan, dan duk wanda ya taho yayi kafirci gobe da shi ake yi. An gane wannan ko? Allah ya tsare mu. Sai ya ce mene?
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To summa zakara jaza'a man ajaba da'awa, sai kuma Allah ya ambaci sakamakon waɗanda suka amsa ma kiran addini. Kun gane? Wayancan ba su amsa ma addini ba, Allah ce ya tanajin wuta gare su, kuma ga irin wuta. To waɗanda na amsa kuma su komai a sakamakon su gashi nan. Waɗanda suka amsa wa amana biha wa amila bi muqtadaha, suka yi imani da abin da aka ce, suka yi aiki da abin da aka tsara musu a shari'a, ba abin da suka tsara ma kawunansu ba. An gane? Ashe imani yana tare da mene kuma? Da aiki. Aiki nan kuma yana tare da mene? Da bin abin da aka ce, ba abin da ka so ba. An fahimci wannan? To sai ce wa bashir, yani kai bushara, ka ba da labari gawa allazina amanu, waɗanda suka yi imani, sadaku billahi wa rasuli, Suka gazganta Allah da manzon Allah, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, allati tadammanatha da'awa ila Allah min al-furud wan nawafil. Duk abin da Allah ya ce na farilla suka yi ƙoƙarin tsayarwa gwargwadon ikonsu, na nafilfili suka tsayar gwargwadon halinsu. To Allah ce ka musu bushara. Menene busharin da za a musu? Anna lahum jannatin, suna da ainihin wato hada'ik zata shajara wa masakin, suna da wata gona, gonaki ne mai ma'abociya itatuwa dau'i daban-daban, ma'abociya masaukai daban-daban mai kyawu a cikin aljanna. Ba gida ba ne kaɗai, an gane? In kaga gida haka na irin gida irin ɗan gida haka tilo babu ko abubuwa, ai ba gida ba ne sosai. A wannan gida ne cike da itatuwa nau'i daban-daban, duk abin da suke so kala daban-daban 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 a cikin gidajen wanda Allah ya tanada. Tajri min tahtihal anhar, sannan kuma a ƙarƙashin wannan gidan akwai ƙoramu da ke gudana, tata ashjariha wa qusuriha, ta ƙarƙashin itatuwan nan da ƙarƙashin wannan manya-manyan benaye, manya-manyan gidajen, wato akwai ƙoramu da ke gudana, ƙorama daban-daban. Akwai ƙoraman giya, akwai ƙorama nono, akwai ƙoraman zuma, akwai ƙoraman ruwa mai daɗi, haka yake gudana.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا واغفر به واشرح به صدورنا يا ربنا، أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق. هو